Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baffa Hotoro ya ɗebo ruwan dafa kansa. Duk mai sauraron social media zai iya ganin yacca Baffa Hotoro ya yi ƙaurin suna wajen zagi da cin mutunci da kafirta shehunan malaman ɗariƙa. Ya yi suna fiye da yacce ba a zato wajen kafirtawa da cin mutuncin shehunnai bayan Allah, salihan bayi. Idan ba a manta ba, a kwana-kwanan nan ne ma ya fito ya yi wa Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi wani mummunan zagi da kafirtawa da cin mutunci, wanda ya fito ya gaggaya wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi magana akan haka. Duk da irin ni'ima da Allah ya yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta cikar kamalar da ya fi ƙarfin wani ya fito ya gaya mai baƙar magana, balle ya zage shi ya kafirta shi. Amma Baffa Hotoro, ƙasurgumin basalafan nan da aka sani, haka ya fito social media ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa, bai ci masa ba, bai sha masa ba. Inda ko ba don komai ba, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, idan Baffa Hotoro bai ɗaga masa ƙafa saboda darajar Alƙur'ani da Allah ya hore masa ba, ya ɗaga masa ƙafa saboda darajar shekarun da Allah ya bashi, ko ya ɗaga masa ƙafa darajar ‘'ya'ya da Allah ya bashi, ko ya ɗaga masa ƙafa saboda darajar almajirai da Allah ya hore masa. Amma Baffa Hotoro bai duba wa'annan ba saboda hassada da baƙin ciki da mummunar ƙiyayya da take a zuciyarsa, ya fito ya yi wa wannan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi wannan mugun zagi. To yanzu Sheikh Gwani Abubakar ya fito yanzu ya ƙarewa shi Baffa Hotoro tatas ta ilimi tare da ƙalubalantarsa akan duk irin cin mutuncin da yake wa bayan Allah. Ku kasance ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin yadda Gwani Abubakar ya fito ya ƙarewa Baffa Hotoro tatas ta ilimi, ba da zage-zage na jahilci irin yacca shi ya gudanar da maganganunsa ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa wayanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gabar, muna yi wa sallama kowa, sallama ta addinin Musulunci, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, bayan godiya ga Allah, ‘yan uwa, karatu ne wanda na so na yi fashin baki a kansa a gaggauce, sako da kuma kalubalantar wani fajiri, babban jaki, kuma jahili ne, a jahilcin ma ya kai intaha, tataccen jahili ne, gabiyi ne kamar yadda Larabawa suke cewa, balidi ne kuma balid, safihi ne, ahmaq. Wannan duk sunayensa ne. Na farko jahili, gabiyi, balid, ahmaq, fasi, safi. Wannan duk sunansa ne. Domin waɗannan siffofi gaba ɗaya ya tattara da shi a cikin wannan halinsa. Na farko, wannan mutumin ba don komai ba ne ba a yin magana a kansa saboda yana da larura na hauka, wanda an tabbatar da shi, shi yana da taɓaɓɓen hankali, yana da ɗan ƙarancin hankali.
Ya kamata a yi gaggawa a kai sa Dawanau saboda hankali ba bai ishe shi ba. Shi yasa yana yin rashin kunyansa da abubuwan da yake yi, wallahi duk hankali ne ba shi da shi. So ko yana da hankali ko ba shi da hankali, mu dai abin da muke buƙata, in dai har yana ƙalubalantan wa'insu mutane, na ji yana cewa aƙidun sufaye, musamman ma aƙidar 'yan ɗarika, aƙida ce ta kafirci, sun mai da kaza kaza kaza, sun mai da shehinansu Allah. Wa'innan abubuwan ba shi ne farkon wanda yake faɗa wannan maganar ba. 'Yan izala manya-manya wanda suka gabace sa, kama daga na yanzu, wa'yansu da su ba sa yin magana ma, amma sun kudurta wayannan abubuwa a cikin zukatansu. Suna jin tsoron kada su fito su bayyana wannan maganar ko kuma ra'ayin wannan abin da suke zuciyarsu, saboda a kalubalance su, a yi musu raddi. Wannan kaɗai suke jin tsoro. Da yake shi wawa ne, ba shi da hankali, bai san abin da yake yi ba, shi yasa yake fitowa yana yin wannan haukar nasa. To abin da muke buƙata, in dai addini ake buƙata, in kuma gaskiya ake so a samu wannan a cikin wannan al'amarin. Na ji yake ce mana wai a shehinansu in ba aƙidar kafirci ba, ba abin da suke koyarwa, kaza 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 kaza. Ai ba aƙidar kafirci, ai mun san cewar babu wani zunubi, babu wani zunubi a doron. Tambaye shi menene wani zunubi ne wanda ba shi da ba wanda ya fi shi ba, wanda ba shi da girma, wanda yake da girma a cikin musulunci. Sai ake ce ma yake kai wa Allah shirka shine ƙarshen zunubi a cikin musulunci. Ai mun sani shirka, kai wa Allah abota ko kuma ka haɗa Allah da wani halitta, wannan shine ƙarshen shirka a cikin musulunci. Amma da yake su ba su sani ba, abubuwan da ya kunsa a cikin gidansu, musamman ma littattafan Ibn Taymiyyah da ya rubuta, idan zan iya lissafa maka abubuwa na shirka na kaɗai wanda ya yi akan Allah ma, wallahi baka isa ka fitar da shi a cikin wannan hanyar ba ko wannan halin ba. Abubuwa ne wanda la tuhsa wala tu'ad, ba za a iya ma ƙirga shi ba, na shirka da kuma na kafirci. Musamman littafinsa ɗayan da ya rubuta shi nan, Sharhu Hadisi Imran. Wallahi wannan littafin duk duniyar Wahabiyawa suna ji, ai suna ji muna karanta shi, muna yin bayani a kansa, amma ba su taɓa nuna wa duniyar wannan littafin, su nuna cewar wani littafin ga halin da yake ciki ba. Amma wajen zanni da kuma wajen raina wa mutane hankali, sai su zo su ce wa mutane ai yan ɗariƙa suna koyar da aƙida ta kafirci. Dan Allah dan Annabi, abin da yake cikin wannan littafin Sharhu Hadisi Imran, ka sani? Ibn Taymiyyah shi ya ce fa akwai waɗansu abubuwa wanda ya haɗu da Allah. Allah ya ce la wahdahu la sharika lahu. Kuma Ibn Taymiyyah yake ce mana akwai abubuwa wanda ya kasance na tashrik, at-tashrik, wanda kwata-kwata ma ya ce wannan tashriƙin nan mutlaki ne fa yake nunawa, haka yake cewa da Allah da wa'insu halittunsa. Allah na duk duniya fa nake magana, in dai dan gaskiya kuke yin addinin ku, in da gaske kuke yin musulunci, in Ibn Taymiyyah bai rubuta wannan littafin ba ko kuma bai faɗi wannan maganar ba, ku fito ku cewa ko kuma ku nuna wa duniyar wannan maganar ba haka take ba. Amma ku kuna da kafirci ƙarara, ko dan an rufe baki an zauna ana jin kunyan wa'yansu daga cikin ku, shi yasa har yunwan ku ya mutu kuke cewa wa'yansu mutane wai su kafirai, suna da aƙida ta kafirci, suna da kaza kaza. Wallahi billahi alazim, ina rantse muku, wani ɗan izala bai isa ya ce min wai wani su wa'yansu mutane suna da aƙida na kafirci, alhalin wannan aƙidar da yake dangana musu a zanni ne yake musu. Wa'yansu karamomi ko kuma wa'yansu abubuwa a cikin gidajensu ma dubunnai suke da shi wanda sun yi iddi'ai a kansu wa'yannan waliyan Allah. Malamin su Ibn Qayyim al-Jawziyya yake ce mana karamatul awliya'i min mu'jizatil anbiya'i. Wa'annan karamomi da ɗaiɗaiku da yake da suke da su, da su suke fakewa suke cewa wa'yancan malaman shirka, alhalin su akwai ma wanda suke magana da Allah.
Magana da Allah fa a gidansu akwai malaman da suke magana da Allah direct mubasharatan, kuma akwai wanda suke leƙa Lauhul Mahfuz su gani abin da yake cikinsa, su yi istinzali na ilimi, su ɗauko wa'yansu ilimi daga cikin Lauhul Mahfuz, kuma su gaya wa mutane abubuwan da nan gaba zai faru. Akwai abubuwa ire-iren wa'yannan abubuwan a gidajensu, ba za a ma irga su ba. Amma ba za ka taɓa jin wani ɗan Izala ya fito ya ƙalubalance wa'yannan maganar ba. Me yasa? Wannan wani irin hauka ne? Ai ya kamata 'yan uwa ku waye, ku kasance wayayyu. Ku 'yan ɗariƙa fa hujjojin a cike yake fa a hannunku. Wallahi billahi al'azim, ni kaɗai yaro na san cewar ni ba komai ba ne a cikin ɗariƙa, amma ni wannan in na zauna da wani ɗan Izala bai isa ya ce min aƙidarsa da yake koyarwa yana da inganci ba, yana da aƙida ta fana'in nar, ko kuma aƙida ta wuta za ta ƙare, aƙidar da ta saba wa Qur'ani da nassi na hadisi. Kuma malamanku da kansu sun yi iƙirari akan cewar wannan aƙidar tana nan a cikin gidansu, tana nan. Me yasa to ba za ku fito ku ce wannan aƙidar ta saba wa sunnar ma'aiki ba? Me yasa ba kuna da shi ba? Ai kwanakin baya Daurawa ma ya fito ya yi wannan maganar. Ibn Taymiyyah ya saba wa ijma'i kusan wajaje 30 da wani abu, har da yake da wannan matsalar na fana'un nar ko kuma na fana'in nar, amma ba a fito a yi magana a kansa. Kuma a ɓuya ta wani labule sai a zagi wa'insu malaman mutane, sai a zagi manya-manyan shehinai. Da yake ku ba ku da tarbiyya, ‘yan rashin kunya ne, da kuma ba ku da wannan insafin da kuma wa'annan tarbiyyan da ake koyawa na ahlus suf wa zuhud wal wara wa tawadu. Ba ku da wannan shi. Kawai ku kamar kuke ganin cewar kowa ma kun raina shi, kowa kun raina kowa, in ba kowa babu. Dama ƙarshen ɗan Izala shine rashin kunya. Shi yana ganin cewar ai ba wanda yake da girma ya girmama waninsa in ba Allah ba. Shi kowa ba shi da wannan girman, ba shi da wannan darajar. Shi yasa ai ko a janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuna ganin suna yin tatawul, suna yin rashin kunya, su gaya duk abin da suka ga dama a cikin wannan janabi. To me yasa ba za a yi magana a kansu ba? Me yasa in wa'yansu sun fito sun yi magana a kansu sai a nuna cewar ai an zage su, an yi kaza, su ɗin yaban mutane suke yi? Yanzu wannan shi jahilin da nake ganin nan, jahili gabiye fasikin nan da nake ganin sa yadda yake zagin malamai, al'ulama warasatul anbiya, wa'annan wai yake cewa su wa'annan yake zagin. To wannan shi a matsayin me yake? Dan Allah dan Annabi, shi wannan mutumin, wannan jahilin Baffar Hotoro, kowa ya sunansa, ya je ya ɗauki wani littafin na gidansu na Ibn Taymiyyah, Sharh Hadisi Imran nan, ya je. Ni saboda ba zan ce ma shi wannan a zo a yi muƙabala a shi ba, saboda ba shi da wannan ahaliya na wannan muƙabalar, saboda ba shi da insafi, ba shi da tarbiyya, ba shi da wannan ƙimar da za a yi muƙabala da shi, saboda kwata-kwata hali na da'awa, hali na mufti bai ɗauka ba. Ya kamata ya je ya karanta adabul futiya. Menene adab, menene ladabi wanda yake yin malami wanda yake yin fatawa ko kuma malami mai karantarwa, mai wani ladabi yake da shi, wa'yansu lafuzuka ne zai yi amfani da shi wajen yi wa mutane magana. Ya kamata ya je ya koya, saboda wannan har yanzu bai ma kai a ajiye shi a matsayin firamare a cikin ilimin hadisi, ilimin addini ba. Me yasa Najeriya ta kasance irin haka? A Najeriya, a ƙasar da ake da addini, kowa ya yi da'awa yadda yake so. Ai mu da kanmu muna muke fitowa muke yin wa'annan difa'in, wallahi dan ɓatancin wa'annan ya kai intaha, sun kai intaha. Amma insha Allahu daga hankali hankali kowa zai gane su. Kowa da yake shi baya ragawa kowa, har na gidansu ɗin ma baya ragawa, yana yi musu rashin kunya. To wannan bai dame mu ba, wannan ta shafe ku ne. Mu kada ka kuskura ka taɓa shehinai mu, wallahi idan ba haka ba zan fito zan nuna wa duniyar cewar kai jahili ne kuma wawa ne, kai kuma mahaukaci ne a duniya. Wallahi zan nuna wa duniya, zan fara bibbiyanka.
Babban jahili ne da kuma babban fasiki ne a cikin ilimi. Ina wani ahaliya kake da shi na da'awa? Yadda nake jinka, yadda nake jinka kai wannan a kula da kai an ba larura ba, wannan kai wannan ai ɓata lokaci ne, ɓata lokaci ne, ɓata data da kuma ɓata lokaci. Ire-irenku wai a ƙasa suke fitowa suke yin magana. Jaki ya yi magana, jakuna su saurare shi. Wallahi wannan na tabbatar a cikin dabbobi ma, in ba dabbar da ya kasance a kanut da ake cewa wanda ba shi da kwata-kwata hankali, irin ma cikin tinkiyoyi da kuma akuyoyin ma wanda ba su san girman magabata ba, in ba manyan su wallahi ba za su kula su ba, ba za a kula ire-iren wayannan ba. Don haka ‘yan uwa, lalle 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 a yi hankali ire-iren wayannan ɓata gari, saboda ya kamata ya je ya duba littafin malaminsu da yake tutiyar ko kuma yana da'awa cewa shi Shehul Islam Ibn Taymiyyah kaza kaza, ya je ya duba wani littafin sa Sharhu Hadisi Imran. Dan Allah ya je ya fara tun farkonsa zuwa ƙarshen sa, anan zai gane cewar babban mushiriki, babban mushiriki wanda ya saba wa tauhidi na magabata na ahlus sunna, ya saba wa tauhidin Allah. Wallahi ana ce mana la sharika lahu, ana ce mana at-tashriku billahi kufrun, kuma shi yake ce mana akwai wa'insu abubuwa da ya kasance yana da da Allah, akwai wa'insu halittu da suka kasance daidai da Allah. To wannan wani irin akida ce? Ire-iren wa'innan akidodin akwai a gidanku. Ku in kun ga dama za ku ga Allah, ku yi magana da Allah direct. In kun ga dama ku gani Lauhul Mahfuz, ku ga a cikin saman abubuwan da yake ciki, ku ɗauki ilimi, ku gaya wa mutane, ku gaya wa mutane abun nan gaba zai faru. Duk a littattafanku ku yi da'awar wa'annan abubuwan, ku yi da'awar ganin ma'aiki yadda lokacin da kuke so, lokacin da kuka ga dama, ku ɗauki ilimi a wajensa. Har ba ma ma'aikin ba, har hatta shi malamin ku Ibnu Taymiyyah a yi da'awar cewar almajiransa ma bayan mutuwansa ana gani, suna ganinsa, su ɗauki ilimi daga wajensa. To wannan shi annabin ko annabi an ce ai ku kun annabi ma ba ku yarda cewar bayan wafatinsa ana ɗaukan ilimi a wajensa ba, ko ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ba ku yarda cewar bayan rasuwansa ana ɗaukan ilimi daga wajensa ba. Amma shi ga wannan gardin jahili, gardin wannan malamin kunnan, wai shi bayan ai ya rasu ana ɗaukan ilimi a wajensa. Ai malamai in ba za su yi magana ba, malaman namu su daman ba ma a haliyansu ba ne su kula da ku ire-iren wa'annan karnukan. Amma mu da yake kasance mu muna daidai da ku, wallahi za mu fito mu faɗi duk abin da yake ɗauke da su a cikin wannan abubuwan da kuke yi, duk abin da kuke da su, duk abin da kuka zo da shi, wallahi za mu tafi da ku. In rashin kunya ne, mun san yadda ake yin sa. In ilimi ne, daman mu gidansa ne, mu zo mu koya muku abin da ba ku taɓa zata ba, abin da ba ku taɓa sani ba. Don haka mu ba za mu ce a je a kai ku ƙara ko kuma a je wannan in an ga dama a kai ka, in ba a ga dama a kai ka ba a kai ka ba, wannan bai shafe mu ba. Amma in dai kana nufin kafirci da kuma shirka ne kake so, ka shiga gidanka, ka shiga madarasanka, a cikin gidanka akwai abubuwa ɓoyayyu, akwai abubuwa manya-manya na kafirci. Ya kamata ka fito ka fara challenge ɗin wa'annan abubuwan, ko kuma ka fara fitowa ka musuluntar wa'annan abubuwan tukun ka zo ka yi wa wayansu mutane tuhuma. Don haka wannan shine abin da nake so na gaya. Wannan takaitaccen sako ne, ina so in fayyace masa wayannan abubuwan da bai sani ba. Ya kamata da gaggawa ya je ya dubi wayannan littattafan da gaggawa fa, inda gaske kake yi. In kana neman shirka wanda ake koyawa a cikin ɗoron kasa, to farkonsa Ibnu Taymiyya ne, shi ya kawo da wannan akidar sasa. Ka je ka koyi nasa, ka koya wa mutane, ka ce ga Ibnu Taymiyya ma ya koyar da shirka, ga Ibnu Taymiyya a cikin littafin Sharh Hadisi mana ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. In bayan ka biyo sa, ai mu ba mu ne farkon wanda muka ce Ibnu Taymiyya yana da akida na kafirci, ko kuma yana da akida wanda ya saba wa ahlus sunna ba, ko kuma yana da akida wanda ya saba wa ijma'i ba. Malamai ne irin su Ibnu Hajar al-Asqalani, eh, wa'annan malamai irin su Badruddin Az-Zarkashi, wa'annan ne fa suka yi masa raddi akan wannan akidar tasa.
Su suke cewa wannan akidar Ibn Taymiyyah ta saba wa ijma'i, akida ce wanda ta saba wa na la ilaha illallah. Ba mu ba, malamai tun zamanin sa karni 700 kusan 800 aka faɗi wannan maganar, ba da mu aka fara ba. Ya kamata ku je ku bibiyi wa'annan abubuwan, ku je ku bibiyi wa'annan abubuwan. Salaf da kuke cewa wai ku 'yan salafiya kaza kaza, wani irin salaf ne? Salaf na Ibnu Taymiya ko? Amma salaf ne na Ibnu Taymiya, ba salaf na ma'aiki ba, ko kuma ba salaf na sahaba ba, ba salaf na wanda muka sani na malamai na gaskiya ba. Salaf ne na Ibnu Taymiya. Wannan shine salaf ɗinku, mu mun gane ku. Eh, salaf na Ibnu Taymiya. To Ibnu Taymiya shin salaf salafiyan da yake da'awar da cewar shi ko kuma sunniyansa da yake da'awar gaskiya ne, ta inganta ne? Wannan shine tambaya na farko da za mu yi muku. Don haka ‘yan uwa, wannan shine fashin baki da nake so na yau. Wannan jakin jahilin gabiyi balid safi ahmaq ya kamata ya je ya koyi wa'annan darussukan, ya koyi wa'annan ma'alumat kafin ya ce wa wa'yansu mutane suna da akida kaza kaza ko kuma suna da akida na kafirci kaza kaza. Ya je ya duba wa'annan, ya je ya gangara ya samu wa'annan abubuwan tukun ya zo ya gaya wa mutane magana. Don haka in ɗacin magana ne kuke da su ko kuma in ɗacin magana kuka zo da shi, wallahi za mu tafi da kai daidai daidai, za mu tafi da ku. Duk wani ɗan iska wanda yake yawo a social media, duk wani ɗan rashin kunya da yake yawo a social media, wallahi za mu tafi daidai da shi, daidai za mu tafi da shi. Wannan shine abin da nake so na gaya. Kada ku ga cewar kamar na fusata ko kuma kamar na yi fushi. Fushin ma na saboda ire-iren wa'annan abubuwan. Me yasa muke saboda rashin magana da kuma rashin kulawa, shi yasa har wuyansu ya yi kauri, kamar suna ganin cewar abubuwa na gaskiya ko kuma abubuwa na burgewa ne suke faɗa, alhalin cewar su da kansu ma ƙarya ne. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza kalimomin mutane malamai. To mu fara daga Ibnu Taymiyan mu gangaro mu zo da shi, saboda ku shi ne kun yadda da shi, ku ne shehul islam ɗinsa, ku ne annabin, shi ne annabin ku ko huwa fi rutbatin nabiyina fa'alam hakaza akhbara nabiyyu tikhami. Haka kuka ce a cikin Uqud Durriya fi manaqibin an Ibn Taymiya. Ku zo da wannan abubuwan gaba ɗaya za mu yi magana a kansa. Wannan shine ƙarshen fakin baki da nake so na yi. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.